Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna ci gaba da kawo muku wannan littafi mai suna Babban Gida, wanda Nazifa Sabo Nashe ta wallafa. In masu sauraro basu manta ba ne, mun kwana ne inda muka ji me ke faruwa ne tace a ranta ba dai da gaske abin kansa zai dawo ba. Hawaye ya shiga suturo bisa kumatun, jin zafin ranta na ƙaruwa. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu kuma zamu ɗora daga inda muka tsaya. Momi Hajara fa zuciyarta fal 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 ta shiga gida cike da ƙarshen burinta ya kusan cika. Ta zauna tana nazarin yadda zata shiga sashen Nana, saboda ba shiga take ba. Kai ma'aikata mai aikin da ta kira tace taje ta gano mata Nana na gida, ai kuwa wajen ɗakin take. Bayan mai aikin nata ta dawo ta sake mata tana nan kuma tana ɗakin tana ƙasa. Momi Hajara ta sake wani irin ƙayataccen murmushi saboda zumuɗin mugunta. Ta raza mayafin ta nufi mai aikin tace, "Ina zuwa, duk wanda ya zo kice yanzu zan dawo, ban ce kuma ki faɗi inda na tafi ba, kin ji ko?" Ta faɗa tana jin mai mata kunne. Ita dai ta ɗaga mata kai tayi tana mamakin uwar ɗakin nata. Momi Hajara ta fita tana mawaƙarta, zuciyarta cike fal da nishaɗi. Tana shiga falon ta fara zumuɗin rubuta Nana take tsaye a harabar falon tana kallon ta cike da nishaɗin matsananciyar mamaki. Sai da ta gama yayyafawa sannan ta shiga ƙwallawa Nana kira. Nana na kallon tayi burus da ita. Can bayan tayi kira ta ji shiru, sai kuma tayi turus tare da furta, "Na shiga uku Nana, don ubanki ki fita mana, ko baki fita ba sai na shigo na janyo ki da ƙarfin tsiya. Sai na ga bayan ki yau Nana, wallahi sai kin haukace yau ɗin nan." Mamaki ya matuƙar kama Nana, a zuciyarta cike kai tace, "Kai ya Allah, wai me na yi wa baiwar Allah nan? Me na yi mata ne ta na yi mata a rayuwa take son ta hallakar da ni?" Ganin Momi da gaske take shiga ɗaki sa ta tsayawa ta ga iya gudun ruwanta. A guje ta ga ta fita tana ɗura ashar, "Kai uba can, ai ko ina kika shiga wallahi sai na zaƙulo ki." A guje ta nufi benen Nana, na ganin ta ta shiga ɗaki ta datse da ke na neman duniya. Momi Hajara ta gana bata ganta ba, sai ta kwanta a ƙasa ta bata shiga rusa ihu kamar al'amari sai hauƙal ya fara samun tuƙuru. Nana tana laɓe tana kallon ta, ganin ta fara yaga kayan jikinta yasa ta kira wayar mijin Abba Muhammad. Tayi matuƙar sa'a kuwa ta same shi. Ta sanar da shi ya zo gida ba lafiya, ya taso ya gaya musu menene, amma ta ƙi ya zo da gani. Bayan ya ajiye ta samu ta kira mutanen gida ta waya don samun sam ta kasa fitowa saboda tsoron Momi Hajara. Gaba ɗaya tare su matan gida suka shigo har Hajiya Babba. Ganin Momi Hajara a zaune ta girgiza yasa su furta kalmar, "Meye haka? Me aka yi miki?" Duban su ta hau yi tana tuntsura dariya, tana sauke duban su, ta kuma miƙe tayi kansu tana faɗin, "Ku gaya mata wallahi sai na haukata ta yadda na yi niyya na ɗauki ɗamara ba mai hana ni." Ta cigaba da surutu tana ciza gashin kanta. Tayo kansu da duba da duka ya kusan tuni kowa ya dare, suka yi ƙasa da gudu suna matuƙar mamaki abin da take yi. Daidai lokacin da Abba Muhammad da Jafar suka shigo suka tarar da tarihin abin al'amarin. Da ƙyar suka Abba Muhammad suka riƙe ta suka saka tura ta cikin gidanta, aka saka ta a ɗaki aka kulle don takaici da har ta fara fitar da tsiraicin ta. Suka zauna jugum-jugum suna tunanin wannan abin mamakin da ma haka rayuwa take. Nana ta ba su labarin abin da ta sani. Hajiya Baba tace, "Ni daman na san ranar makamanciyar wannan zata zo. Me za a yi da mutumin da a rayuwarsa bai san ƙaddara ba? Kai Ahmed, sai ka kira mijinta da ƴaƴanta su zo su san ya za su yi, don ni ba ruwana. Tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Tuni ni matar nan ta fice min da raina." Muhammad ganin ran Hajiya ya ɓaci ya ce, "Hajiya, haƙuri fa zaki, ita rayuwa daman haka take, ba kuma komai don idan za a tsaya a yi abu don saboda ƴaƴanta, don ko ba komai jinin mu ne su, tsotson mu ɗaya." Bayan sun sami kiran Muhammad Auwal ya iso gida yana mata tararin abin da zai zo ya gani don can musu gidan ba lafiya. Yana shiga ya tarar da jugum-jugum, abin da ya saba gabansa ya faɗi, ya ƙarasa yana faɗin, "Lafiya kowa?" Hajiya Babba ta cikin jin haushinsa da ya maƙale mata ɗaya tace, "Lafiya kenan yau."
Dai ƙarshen tika-tikin ta zo, abubuwan mugu-mugu matarka take aikatawa ya koma kanta. Matata Hajiya me tayi? Zo muje kaga. Ta miƙe tsam ta hanyar ɗakin, kowa ya kasa bin su saboda matuƙar tausayin da Daɗin Auwal ya ba su. Ta buɗe masa ɗakin tace shiga, tana ciki. Wai Hajiya mahaukaciyar matarka? Mahaukaciya, ya faɗa daidai lokacin da Hajara ta gunɗa uban zagi tana faɗin, ni ba mahaukaciya bace, uwarki ce mahaukaciya, 'yar iska, maciya amana. To nima haukata ta kaina zan haukata Nana, nayi mata mugun asiri ya dawo kaina. Eh, mahaukaciyar 'yar macikule, bokan aikin ka yayi kyau, saura Muhammad zan talauta shi ya talauce, daman nace sai na ga bayan ku. Hajiya tace baki ga bayan ku ba, gashi nan kin ga bayan kanki da mugun azzalumin. Dama ance idan zaka haƙa ramin mugunta ka gina daidai kanka, ke dai a yanzu takaici taki ta ƙare, ga sakamakon ki nan, Allah ya ƙara nuna mana miki tun a duniya, sai ki jira makomar ki a lahira. Makomar uwarki shegiya, bakin ki rai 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 kamar rediyo. Alhaji Auwal zai kai mata duka Abba Muhammad ya kare ya ce, haba yaya, ai yanzu duk furucin da zata fita daga bakinta sai fa ku mata uzuri, addu'a kawai ya rage muyi mata, Allah yayi mata magani. Shegiya ce nace ina son Allah yayi min baƙin munafiki. Abba Muhammad ya girgiza kai, fuskar sa fal da damuwa, da alamar yana matuƙar tausayawa matar yayan nasa. Ya share hawaye da suka zubo masa, ya dubi ɗan uwansa ya ce, yaya, ina ga a kira malam ayi wa wannan abun. Alhaji Auwal ya zunƙurar da dariya ya ce, wai ni? Allah ya kiyaye, ai ficikata bazan kashe akan neman mata magani ba. Allah ne fa ya fara nuna mata sharrinta tun a nan duniya, ya fara mata hukuncin daidai da abinda ta aikata. Amma ka dakata Muhammad, wallahi al'azim bazan neman magani ba, irin waɗannan mutane za su haka shi yafi cancanta da su. Idan zaka nema mata a matsayin ka na matar mara zuciya, ban hana ka ba, ko ba komai idan ta warke zata sake ɗaura ɗamara wajen ganin cewa ta ga bayan ku. Don haka ni ba ruwana, aure ma zan yi kwanan nan don bazan zauna da mahaukaciya ba. Daga haka ya fice yana ƴan uwan kowa ya amince da abinda ya ce. Idan ka ɗauka Abba Muhammad mai zuciyar salihi baya, sai mu ce Allah ya kyauta, amin. Makomar Zainab fa har ta fara bacci, ganin ba abinda ya same ta. Cikin baccin ta farka da wani irin azababben raɗaɗi da fatarta da jikinta yake yi, ga ƙaiƙata ko ina. Da sauri ta dubi Zayyad da yake kwance a gefenta, ta kai hannu ta kunna sitting box, tana kunnawa ta ji jikinta ya ruɗu-ruɗu da wasu irin abubuwa tamkar mai borin jini. Wani ihu ta saka wanda ya razanar da Zayyad, ya farka a firgice. Ke me aka yi miki da tsohon daren nan? Yayi Zayyad, na shiga uku, rayuwata tana cikin haɗari, na jawo wa kaina. Wai meye ne nace miki kin ƙi faɗa min, sai wani kuka kike? Idan bazaki faɗa ba tashi ki fice, don ni bacci nake ji. Yaya Zayyad, Yaya Zayyad, ka taimake ni ka kai ni asibiti, kaga yadda jikina ya koma. Ke meye wannan? Ai ya faɗa a razane, sannan ya miƙe da sauri. Tashi, tashi mu tafi asibiti, ko wani abu ne ya cije ki ko kuma wani abu ciwo. Da sauri ta miƙe ta zara abaya don a zatonta asibitin za su iya ceton ta. Kafin su je asibiti jikinta ya yi baƙi, abin ya matuƙar tsorata Zayyad, ya shiga kwarara gudu tamkar zai tashi sama. Likitoci sun duba ta sosai, suka ce tabbas sun rasa gano ciwon, amma sun yi ɗinta da zuwa safiya da za su fara check ɗin sosai. Ta muje, Allah ya kaimu. Sai asuba ya tashi yayi sallah saboda shi ya kwana da ita, kasancewar dare yayi bai gaya wa kowa ba. Ya matuƙar razana ganin yadda ta fatar Zainab har ta ƙara darewa tana zubar da wani irin ƙazamin ruwa. Ita kanta Zainab ɗin ta canza kamar kuturwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yake ta maimaitawa a ransa. Lallai rayuwar nan abar tsoro ce. Ƙalau suka kwanta da ita cikin nishaɗi da walwala, don samu ba su taɓa ma hira mai daɗi irin ta jiya ba. Dalilin da ya murna Zakiya ta kusan samun masa baby, amma tashi ɗaya dubi yadda Allah ya mayar da ita tamkar dai ba Zainab ɗin ƴar gayu ƴar ƙwalisa ba. Allah ya sa mu dace, amin. Ko a gidan.
Gidansu bai kuma koma ba, ya isa gidansu don ya faɗawa momin sa ajiyan samun mai kula da Zainab ɗin asibiti. Yayi parking ya fita tamkar yadda ya saba. Gaisuwar da masu hidimar gidan haka suka shiga gaisuwar, sai da ya lura suna masu irin wani irin duba na kamar ana tausaya musu. To me ya faru ne? Muje dai zuwa zaka ji me ya faru Zayyad. Ya isa ƙofar gidansu daidai lokacin da Abba Muhammad da mahaifiyarsa suka fita. Ya durƙusa ya gaishe su suna amsa. Ya lura Abba Muhammad yana masa wani irin kallo na tausayawa, don haka ya isa jinin jikin mahaifiyarsa ya ce, ya na ganki da sassafe haka, ka samu labarin kenan? Labarin me Daddy? Da Abba Muhammad ya ce, taso mu shiga zan yi maka. Alhaji Auwal ya taɓa baki yayi tafiyarsa ya bar ɗa da ubansa. Muhammad ya ja hannun ɗansa suka shiga falo ya dube shi. Sai ina son duk abin da zaka ji an ce ya faru to kada kayi musu fahimta, ka ƙaddara Allah ne yayi muku duk abin da Allah ya kuwa ana muzure an shaho sai ya faru. Ina son kayi wa biyayya ga mahaifiyarka a kowane irin hali. Kaga dai tsakaninka da mahaifiyar daban, tsakaninka da su daban. Kada wani abu ya taso tozali iyayenka bisa wani laifin da suka aikata, wannan tsakaninka da Allah ne. Kada kace zaka zare hannunka a kansu, matuƙar ka aikata hakan Allah ba zai barka ba. Zan lafiya zuriyarka, don haka iyaye ba abin wasa ba ne, ka kiyaye. Yace Zayyad ya ɗaga kai, to madalla. Da daɗin Najeriya mai son sai dai kayi haƙuri. A jiya da daddare Allah Ubangiji ya mabuwayin gagara misali ya jarabci mahaifiyarka da cutar taɓin hankali. Da sauri ya ɗaga kai yana duban cikin rawar murya ya ce, taɓin hankali? Abba ya ɗaga masa kai da ɗan zafi. Ka kwantar da hankalinka mai son, abin zai zo da sauƙi insha Allahu. Zan sa malamin su yi mata aiki, za kuma su dace da izinin Ubangiji. Ashe ma ba ka sani ba, nayi zaton ka sani da na ganka da safe. Zayyad ya girgiza kai ya ce, ban sani ba don daga ma asibiti nake, na kwantar da Zainab a asibiti. To me ya same ta? Nan da nan ya shiga bashi labarin. Abba Muhammad ya girgiza kai ya ce, ikon Allah, ana wata ga wata kenan. Bari na shiga cikin gida za a san yadda za a yi. Kai kuma shiga ka jikin momin taka. Yana shiga ya ganta a kwance da alamar bacci take, don haka ya jiga mata ƙofa ya kuma zuciyar cike da fal da wani irin raɗaɗi. Ya kira kanta a bango yana faɗin irin hukuncin da ƙyar ya sarrafa kansa ya shiga gidan Ummanzi ya sanar mata cutar ƴarta. Ta miƙe a hanzarce tace, muje asibitin, muje mana. Shi dai jikinsa bai laƙas ya juya dire a asibiti ya raka ta ɗaki. Tana ganin Zainab ɗin ba kanta ba zata gane ba. Tace, na shiga uku Zainab, kece kika dawo haka, me yasa? Kafin ta ƙarasa ta faɗi gigice. Zai iya kira likita, yana zuwa ya ɗaga ta, sai dai ita tuni farin ɓarin jikinta ɗaya ya mutu, rayuwar kenan. Zayyad waye yayi wa Ammi? Ya sanar da ita, tace ta gaya wa Hajiya Babba a samu wani turo, don haka ta kashe wayar. Zayyad bai samu kansa ba sai azahar ya koma gidansa a matuƙar jigice ya tarar da Zakiya tana ta shan abincin ta kenan tunda ta samu ciki. Tayi kwalliya cikin ja da golden material, sam ita bata san abin da ya faru ba. Shigowarsa ke da wuya tana masa sannu da zuwa. Wayar ta shiga ta kira kunne don ganin number Yasmin tana faɗin, Zakiya kina ina ne baki zo gida ba, baki da labarin Momi Hajara ta haukace? Da sauri ta zare ido tana duban Zayyad da sam ba shi da walwala, da alamar zancen na Yasmin gaskiya ne. Takaici ya ce, Yasmin ina zuwa, za mu je waye anjima. Duk ta kashe wayar ta ƙarasa gurin mijinta da ta lura yana cikin matsananciyar damuwa, da ƙyar idonta sunyi jajur ta zauna gefe sannan ta zuba gaishe. Tuni safe ya ɗago yana duban ta, tuni hawaye ya wanke mata fuska. Zakiya ta sa hannu tana share masa hawaye. Kayi haƙuri Mr, me ke faruwa ne? Da ƙyar ya sa ka zubar da hawaye, komai zafi maganin sa Allah. Zakiya dole in zubar da hawaye. Zakiya ya zan yi, Momi tayi wa kanta mugun abin da take aikatawa a ɓoye. Zakiya yau ya fito fili, kowa ya san halin Momi. Zakiya Momi ta haukace. What? Daman abin da Yasmin take faɗa min gaskiya ne, da gaske Momi ta haukace? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tuni ita ma ta sake kuka don ko ba komai damuwar mijinta ita ma tasa ce, mahaifiyarta kuma ba abar wasa bace. Sun yi kuka mai yawa sannan Zayyad ya ɗago ya share mata hawaye, ita ma ta share masa. Yace, Zakiya please you, zan nemi alfarma a wajen ki don Allah. Haba Mr, matsayinka ya wuce na ke neman alfarma wajen, sai dai ka bani umarni na bi a matsayinka na Mata mafi girma ƙarƙashin ikon ka nake, ka faɗa min umarnin ka kawai na aiwatar. Nagode Zakiya da ke bani wannan matsayin. Zakiya, na san Mommy ta cutar da ke tun kina cikin Ami take cutar da ke har kawo yanzu, sanadiyyar cutar da ku da wannan matsalar. Naga na ya shiga bata labarin ƙaramar razanar da Zakiya tayi ba. Lallai Allah ya so su da cigaba hawayen Zakiya ma take yi. Zakiya, kin yi min alfarma nace maka tsakanina da kai ba alfarma, umarni kawai nake jira ka a zuciya. Zakiya, please, don girman Allah ki yafe wa Mommy ko ta samu sassaucin gurin Ubangiji. Zakiya, idan baku yafe mata ba lallai ba za ta yafe, Allah ma ba zai yafe mata ba, domin yafewa zalumi ɗan uwansa matuƙar ba wanda za a zalunta ɗin ba ne ya yafe. Ya durƙusa gabanta yana sake roƙonta, da sauri ta ja hannunsa ya miƙe. Haba Mr, ya zaka durƙusa min kana tuna da take matsayin mahaifiya a gurinka, ni ina in dai da ƙaramin uwa ce a gurina. Ban taɓa ƙulla Mommy ba, a kullum addu'a Allah ya ganar da ita gaskiya nake daga cikin mutanen da suke kwanta da wani zuciya wai don cutar da su ba zalunci, saboda ina daɗe Allah ya yafe min. Wal qazamil giz wal afrin nas wallahu yuhibbu, yana son masu haɗiye fushin su wanda za a yi wa laifi su nemi bai dace ba su yi wa mutane afuwa, Ubangiji yana son masu kyautatawa. To kaga kuwa Mr, dole nayi haƙuri da abin da Mommy tayi mini, matuƙar ina son Allah ya so ni na yafe wa Mommy. Ubangiji Allah yayi mata rahama mata, kuma ka kwantar da hankalinka, da izinin Allah zata samu lafiya. Zayyad bai san sadda ya kamo hannunta ba yana mata wani irin duba mai cike da tsananin so zalla. Nagode wa Allah da ya azurta ni da salihar mace wacce kowa yake wa irin wannan kyautar. Allah ya ɗora ta da kyawawan farin ciki a tsakanin mu, ya bani ikon kyautata miki a koda yaushe. Amin nagode da wannan tacciyar addu'ar. Ina ji mai gida ya ce bata da lafiya. Zayyad yayi ajiyar zuciya ya ce, Zainab tana can asibiti, itama tana jin jiki, gaba ɗaya halittar ta koma ta kutare, su kan likitoci sun rasa gane irin lafiya ƙalau fa muka kwanta, cikin dare ta fara wani abu mai kamar borin jini, mafarkin cuta kenan, baki ga yadda ta koma ba, kin manta kuka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu tana asibiti kenan? Tana can, likita fara aikin jira ya zo shi na gani. Zakiya, ban fa sha koda ruwa tunda gani Allah ya waye. Kai Mr, ya zaka zauna da yunwa? Bari na kawo maka tea sai na ɗora maka ko jollof ce. Bani tea ɗin ma is okay, ya ishe ni, na ji zan iya cin komai. Daga shi ɗin ta kawo sai da ya sha yayi wanka sannan ya ce ta shirya suje su ga jikinta. Sun tarar da asibitin tamkar da ƴan dubiya, kowa yana ta al'ajabin wannan ciwo da ba wanda ya san mafitar sa. Fuskar kowa kalla cike da tausayin Zainab. Zakiya ta shiga ɗakin, karo na farko suka haɗa ido da Zainab. Tuni Zakiya taji tsoro ya shiga ranta ganin yadda ta Allah ya mayar mata da baiwarta. Hawaye ya fara ambaliya a fuskar ta. Zuci Zainab kuwa ganin Zakiya yasa ta wani irin kuka mai kunje hau. Zakiya, ki yafe na cutar da ke. Zakiya, Allah ne ya nuna min ishara tun a nan gidan duniya. Nan ta shiga ba su labarin abin da ya faru. Zayyad yaji kansa ya shiga sarawa mafi asiri matuƙa, suka shiga Allah wadai da halin ta. A ƙalilan daga cikin su suka shiga yi mata addu'ar shiriya, haka kuma bashi da abu mafi sauƙi da ya dace. Zakiya ta ƙarasa gaban gado ta dube tana kuka haɗe da matuƙar tausayin mata tace, na yafe miki Zainab, Allah ya yafe mana kurakuran mu, Allah ya yi miki wannan hali da kike ciki, ta ƙarasa cikin muryar kuka. Mutanen gida da suke gun suka shiga matuƙar mamakin wani hali na Zakiya na san makarantar wannan littafi. Tuni wasu sun fara harzuƙa, wai inji wa wasu suna cewa banza sai kace waliya. Sai dai ni Dr. Nasidi nace hakan da tayi shine daidai kuma shine ribar ta a duniya. Babu wanda ya san iya ladan da zata samu gurin Allah. Don haka ƴan uwa musulmi, don Allah mu dinga afuwa da yafiya junan mu ko mun samu rabauta duniya da lahira. Allah ka sa mu dace, amin. Nana na duban Muhammad ranta a ɓace ta hau faɗin, wai me kake nufi? Nufin ka na yafe wa Hajara duk da tarin sharrin ta alherin da tayi min, kuma ta Tuna fa irin cutar da tayi min tun sanda take a Kano, wallahi bana jin zan iya yafe mata sanda shekara 20 tana cutar da ni, sannan ta tashi ɗaya ace na yafe mata. Kai dai ma zuciya irin ta mutanen farko zaka iya ka yafe mata. Muhammad yayi murmushi ya ce, Nana kenan, to menene idan kika yafe mata? Yafiya mata yafi miki riba fiye da ke ki yafe mata. Idan baki yafe mata ba ya zakiyi da ita? Kina son ki rama abin da tayi miki ne ko taku zama ɗaya? Allah ya kiyaye ni, bazan raba abu ɗaya da min ba. Ubangiji shi yayi min sakayya, ga shi nan tun a duniya ta fara ganin sakamakon ta. Daman Allah ya faɗa, duk wanda ya aikata alheri zai ga sakamakon, wanda ya aikata sharri shima zai ga sakamakon sa. Muhammad yayi murmushi ya ce, fat an zo wajen, me yasa ke bazaki aikata alheri ba koda don samun kyawawan sakamako da yafuwar musulmi ɗan uwansa ma'aikatan alheri? Ki tuna fa duk cutar da alheri suka yi wa Annabin rahama bai fi yi musu mummunan addu'a ba, kafirai ma fa kenan, to balantana mu fa musulmi da ƴan uwan musulmi. Don haka a matsayina na mijinki ina son kiyi koyi da Annabin rahama, ki yafe wa Hajara don girman Allah. Nana jikinta yayi sanyi sosai tace, Abban Zayyad kenan, kai dai ɗaure ni tamun jijiyoyin jikina. Allah ya yafe mana, na yafe mata wallahi. Allah ya mana gafara gaba ɗaya. Muhammad yayi murmushi ya ce, yauwa mace ta gari mai halin matan aljanna, nagode, sai dai ki daure ki dinga zuwa kina duba ta don samun wani ladan ninkin ba ninkin. Tayi dariya haɗe da faɗin, an gama honey honey. Yauwa ranki ya daɗe, a dinga zuba mata abinci please kafin a san me za a yi a kanta. Zayyad a kishingiɗe yana ta duban Zakiya da take ta kai kawo wajen haɗa mata abin karyawa. Sosai soyayya take fisgar zuciyarsa tamkar ya haɗiye ta. Ta isa gaban plate ɗin shi yake zaune tana duban sa. Wai ya ne ranka ya daɗe? Ya lumshe ido yana faɗin, da aka yi me fa? Gani na yi kana ta kallo na. Murmushi yayi yana mata wani irin duba. A'a ni fa ki daina, idan ka daina waye zai dube ni? Ai na ji sanyi tun a shekaran jiya ka ƙi ka mayar da ni na duba jikin Zainab. Gaba ɗaya annur fuskar sa ya ɗauka ya ce, baza ki ba yanzu, idan ance kije sai kije. Tuni irin fa halin da ta so ta jefa ki ciki, tuni kece fa a cikin wannan hali. To ko ni ɗin ba ni tayi niyyar yi wa haka ba, ko sunanta bana son ji balantana na ganta, don haka ma sake sakin ta zan yi. Haba Mr, kada ka ma fara wannan tunani, kai ne fa kace ka umarne mu da mu zama masu afuwa da yafiya, sannan ka furucin saki kuma Allah ya sawwaƙe. So kake ace sai da lalura ta same ta sannan ka sake ta? To wallahi ƙaddara ma sakin ta zaka yo, to ka tabbatar nima bazan zauna da kai ba, ta faɗa tana ɓata rai. Sai ya dube ta yayi murmushi ya ce, maida wuƙar, ai ban yi sakin ba tukunna ko zan mayar ma, amma sai na ji yaushe zaka kai ni na duba ta. Duk sanda kika shirya Gimbiya, to ka gama mu tafi don ganin can ma na yi mata farfesun soup sai dai soup da yaji. Sai da ya bi ta da kallo ya rasa wace irin zuciya ce da Zakiya. Nana. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai a saurare mu a shiri na gaba. Ai sauraro lafiya.